Matasa, ga dama ta samu yadda za ku cika aikin Nigerian Civil Defence cikin sauƙi da kanku. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Yi mana like na wannan bidiyo, mun gode. A yau na zo muku da wata sabuwar dama ga matasa, ga duk wanda yake buƙatar ko sha'awar cike aikin Civil Defence. Wato hukumar tsaro ta Civil Defence ta fitar da shafinta tun a ranar Litinin 12 ga wata, wanda ta buɗe kuma ta ba da dama ga dukkan wani wanda yake da sha'awa domin ya cika, domin za su ɗauki aiki na shekarar 2022/2023. Saboda haka dukkan wanda yake da sha'awar cika aikin Civil Defence, to sai ya duba link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, description. Idan ya shiga, zai kawo shi wannan shafin, yayin da zai ga rubutu na jawabi game da yanda tsarin aikin yake. Sannan kuma daga nan idan kun yo ƙasa, ga abubuwan da ake buƙata wajen cika wannan aiki. Wato dole ya kasance kai ɗan Najeriya ne, sannan ya kasance kana da NIN number, kuma ya kasance kana da email address, sannan ya kasance kana da local government indigene, wato indigene kenan, sai kuma declaration of age, wato katin haihuwa, saboda za a samu date of birth ɗinka kenan, shine declaration of age, sai kuma primary certificate, sai secondary certificate, sai kuma NCE ko ND certificate. Wato wanda zai cike da primary certificate, to iya primary, a wanda zai cike da secondary certificate, kawai certificate biyu zai nema, certificate na secondary sai kuma primary. Sannan kuma wanda zai cike da NCE, shi kuma zai nemi duka uku. To sai shekara ya kasance daga 18 abin da ya kai 30. Sannan kuma idan kana da wani certificate na abin da ya danganci kwamfuta, shi ma za ka iya ɗora shi. Sai kuma namiji tsayinsa ya kasance 1.68 m, sannan mace ya kasance 1.65 m. Sai kuma faɗin ƙirji ya kasance daga 100 centimeter zuwa sama, sannan kuma ya kasance kana da WhatsApp number. To bayan ka tabbatar da kana da waɗannan abubuwa, sai ka yi ƙasa nan inda aka rubuta, ka ga inda aka rubuta "Apply Civil Defense here", sai ka danna wurin kamar haka. Da zarar ka danna, sai ka ɗan jira kaɗan. Daga nan za ka ga ya kawo ka wannan shafi, wanda a nan za ka ga ƙarin bayani da kuma tsarukan yadda tsarukan aikin suke. Wato shi wannan tsarin da suka fidda, sun fitar da tsaruka guda uku. Na farko akwai general duty, na biyu akwai assistant cadet, sannan sai na uku akwai direba ko mechanic ko artisan, wato wanda ya danganci haka direba ko wanda yake gyare-gyare ko kuma haka mai zane-zane. Shi wannan general duty ɗin shine a ƙarƙashin sa waɗannan muƙamin suke. Akwai inspector of corps, sannan kuma akwai compass 07, sai kuma assistant inspector of corps AIC compass 06 kenan. Sannan wanda yake buƙatar waɗannan, wannan kenan, wannan muƙamin da na lissafo, shi kuma yana buƙatar kawai NCE ce ko kuma ND. Wanda suke da ND kenan za su zaɓi wannan ne. Sannan sai na biyu, assistant cadet, shi kuma a ƙarƙashinsa akwai corps assistant CA 2 compass 04, sannan akwai corps assistant CA 2 compass 03. Shi kuma duk wanda yake da wannan muƙamin ana buƙatar ya kasance yana da WAEC ko NECO ko GCE ordinary level, sannan ya kasance ya samu 5 credit wanda ya haɗa da English da Maths a cikin result ɗin nasa. Sai kuma direba, mechanical da kuma artisan, shi kuma ana buƙatar, ko kuma in ce wanda suke wannan ƙarƙashin su ne wannan compass ɗin assistant 002, ko in ce 04 da 03. Su kuma wanda yake buƙatar wannan, to ya kasance yana da direba license idan na ɓangaren direba ne, idan mechanic ne ya kasance yana da certificate a ɓangaren mechanic, sannan idan artisan ne shi ma ya kasance yana da certificate kuma yana da gogewa a waɗannan ɓangarorin. Waɗannan kun ga ko da mutum wanda bai yi karatu ba misali zai iya cike waɗannan idan har yana da certificate na waɗannan abubuwan, ta misali direba ba sai an yi karatu ba, haka mechanic ba sai an yi karatu ba da sauransu. Yawwa, so daga nan sai a duba nan ƙasa inda aka rubuta "Apply now", sai a danna wurin kamar haka. Da zarar an danna, sai a ɗan jira kaɗan kamar haka kenan, sai a ɗan jira har sai shafin ya buɗe. Sai dai wani lokacin shafin yana ɗan yin nauyi kasancewar ba a jima da buɗe ba, sannan akwai mutane da yawa da suke ƙoƙarin shiga, amma duk da haka zai buɗe maka cikin sauƙi idan ka bi shi a hankali. To da ka danna, zai kawo ka wannan wajen, wanda a nan za ka ga ƙarin bayani kamar da yadda na yi bayanin sa a baya da Hausa, sannan duk suna cikin nan da Turanci. Za ka iya ƙara karantawa ka duba domin ka ƙara fahimtar wasu abubuwan. Daga nan sai kawai ka shiga nan da aka rubuta "Apply now" nan kenan, sai ka danna shi kamar haka. To bacin ka danna, za ka ɗan jira ne shi ma, daga nan sai ka ɗan jira har sai ya buɗe.
Dama na gaya muku shafin yana ɗan yin nauyi haka, kasancewar yana da lodi a kansa, ba a jima da buɗe shi ba. Amma duk da hakan sai a ci gaba da gwadawa. To gaskiya shafin dai yana nauyi gaskiya. Kun ga yana ma ɗan bada matsala, yana error kenan. Shafin yana nauyi sosai gaskiya. Ko suna ɗan gyara ne haka yasa, amma ɗazu da na cike, tun jiya ma da daddare da an cike ƙalau har zuwa yau. To yanzu ne dai kawai yayi haka, yana nauyi. Da haka kawai bari in ƙarasa muku bayanin, in so ko daga baya idan Allah ya yarda na sake wani bidiyon na nuna yadda ake cikin. Na so a ce ya buɗe, to shafin ne yana nauyi. Amma duk da haka ga waɗanda ya buɗe musu, to bayan kun shiga nan inda kuka ga na nuna muku apply now ɗin nan, ya kai ku can kun danna apply now, to za ku samu wajen da za ku shigar da bayanan ku kamar sunanku, sunan mahaifi, email address, number waya, sannan kuma za ku zaɓi muƙamin waɗancan muƙaman da na lissafo, wanda kowanne na faɗa muku matakin karatun da yake buƙata. Da wannan general duty ɗin da assistant cadet da drivers ɗin nan. To kowanne akwai wajen da za ku zaɓa, za ku ga position, select position ne, sai ku shiga ku zaɓi ɗaya daga ciki, sai ku duba ku ga wanne ne yake matakin qualification na karatun ku, sai ku zaɓa. Daga nan sai ku sa sauran bayanai kamar email address ɗinku, number wayar ku da sauransu. Daga nan sai ku sa password, ana so ka ƙirƙiri password. Bayan ka ƙirƙiri password, to password ɗin zai kasance ka haɗa suna ne, ka sa babban baƙi, ka sa ƙaramin baƙi, ka sa number, ka sa alphabet, ai ka sa symbols. Shi ne na muku wannan alamar kenan. Kamar wannan za ku ga gashi nan na yi wannan, na sa Ahmad, sai in sa 123, sai in sa at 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 guda uku. To in ka sa irin wannan password ɗin za ka iya sauya ka sa wani, amma ya kasance akwai babban baƙi, akwai ƙaramin baƙi, akwai lambobi, sannan kuma akwai alamomin rubutu. Duk sai ka sa su. To bayan nan sai ka yi continue. To da ka yi continue zai buɗe maka shafi na gaba, wanda a nan za ka shigar da sauran ƙarin bayanin ka kamar unguwarku, garinku da sauransu. Duk sai ka shigar da su tsayi da sauransu. Daga nan kuma sai ka shigar da inda zai nuna maka inda za ka shigar da sauran takardunka na makaranta dai da sauransu, haka dai duk za ka yi. To bayan ka yi wannan, ka lura lokacin da ka kammala akwai wajen da za su baka application ID, ko kuma idan ka gama wuce shafi na farko ka je na gaba, akwai inda za su baka application ID. To yana da kyau ka yi copy ɗinsa, ka lura inda ka rubuta application ID, sai ka ɗauka ka yi copy ɗinsa ka adana shi. Amfanin application ID ɗin nan, ko da kana cikin yi sai network ya baka matsala, ka kasa gaba ka kasa baya, ƙarshe ma sai ka fito ko aka samu dai wata matsala ka fito ba kammala ba, to dama tana save and continue. To idan ka tashi dawowa ka zo kai login, za su buƙaci ka sa wannan application ID ɗin, wanda da ka sa su zai mayar da kai inda kake, sai dai kawai ka ci gaba da cikewa. Kun ga yana da amfani kenan. Da haka sai ƙoƙari a cike wannan a ɗau wannan application ID ɗin, domin da shi ne zai baka damar da za ka wuce ko kuma ka gyara idan ka samu matsala wajen cikawa. Don haka zan tsaya a nan saboda shafin ya ƙi, amma kuma na yi bayani game da ga waɗanda suka fahimta, kuma idan sun tashi cikewa, to insha Allahu waɗanda bai ba su matsala ba. Shafin yanzu ne shafin yake ɗan nauyi haka. To amma dai duk da wannan dai zai dawo baya, zai dawo normal in Allah ya yarda. Ƙarshen dai bidiyon, da fatan an fahimta, Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa mu dace. Kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description. Na gode.